إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai daidai da 25 ga watan biyu shekara 2026. Wannan kuma in Allah yadda shine kaset na 127 kenan ko? Da 26 ko? Da 26 ko? 126. Muna karatu ne daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Makarantar da Malam Albani ya asasa domin da awarsa, da fatan Allah da nufin malam. Tafsirin Alkur'ani mai girma muke yi ga 'yan uwa mata, wanda taken katin shine Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna ƙarshen suratul Hajji, wanda muna kan aya ta ƙarshe ne, lokaci ƙure mana. Malam zai maimaita mana ita, sai mu tashi daga nan mu fada kuma sabuwar sura. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
To, Allah Maɗaukakin sarki ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi don Allah Maɗaukakin sarki, ku kai ku komo, ku yi faɗi tashi wajen ganin addinin Allah Maɗaukakin sarki ya ci nasara. Kamar da muka gaya muku a jiya, in an ce jihadi a yaren Larabci ana nufin kawai faɗi tashi, struggling, yin ƙoƙari. To amma yare na shari'a da an ce jihadi ana nufin bugawa da abokan adawa don kare addini ko kuma don yaɗa shi addini ɗin, da kare kuma musulmi daga sharrin. Game da mun kanta a baya cewa walaula dafa'ullahi nasu ba'dhum ba'd la huddimas sawami'u wa biya'u wa salawatun wa masajidu karu fi ismillahi kathira, cewa shi jihadi ana yin sa ne don kare masallatai da wuraren ibadu, kuma ba kan addinin Musulunci aka fa ba wani al'umma ce ta fara ba. Dukkan al'ummomin da suka gabata suna jihadi wajen kare ɗakunan bautarsu da addininsu. To duka wannan aya tana ɗaukar wani ma'ana ɗin.
Faɗi tashi wajen kawo addini, wajen koyon addini ɗin, wajen kashe kuɗin gina addini ɗin. Idan kuma akwai imam da zai jagoranta, in ta kama a je jihadi, ai a je a jihadi, a buga an buga. To kuma Allah ce haƙƙa jihadi, ku yi jihadi haƙiƙan jihadin, wato ku kai ƙwalƙoluwa mataki na iyaka ƙarfin abin da za ku iya. Ina fatan fahimta. To mun fara bayan je cewa ko da yake yanzu musulmi sun yi raunin da ba sa iya kafa gwamnati, kuma ce ba su da gwamnati a hannu da za su iya kai jihadi din, kamar da muna ji muna gani Turawa suna ta nasu jihadin, amma na zalunci. Suna nasu jihadi na mene? Na zalunci, ba na adalci ba. Saboda kun ga a jihadin musulunci ba a kashe mata, ba a kashe mata. Duk da suka taru sai dai a jefa musu waina da nama masu je su ta dafawa, ballantana yara. A jihadin musulunci ba a kashe yara. Sannan wanda ya koma babu ruwan shi ba a taɓa shi, ko da shi ne rabaran fada ko bishop ne ko kuma shi ne wane ne, sai ya koma gefe yana tabautar Allah wajen shi, ba a taɓa shi. Da annabi ya sa doka. Sannan ba a kace-kace da gawa, ba a total destroy, a je a ce a kashe mutane gaba ɗaya a abin nan, duk a musulunci babu. Amma kun ga ana Amerika da na Isra'ila da ke yi da Turawa da Faransa suna nasu jihadin, amma na zalunci. Su samu mutane da babu su biliyan a kan faɗa su. A musulunci ko ba a faɗa da su biliyan. Haka kurin mutane kawai suna cin kasuwa a gari a zuwa kama kashe su, ba wannan. Amma Faransa a nan Morocco da Algeria mutum miliyan ta kashe haka kurin. A zuwa tarkata ku, a ce ku aje makamai, ku aje kaza, ku komai da komai, sai an tara ko je ɗaya, sai a jefa maku guba, a yi testing ɗin wata guba ko wani abin nan ko abin nan. Duk sun yi wannan. Yanzu in an ɗauki wancan tarihi ne sai ka karanta za ka sani ma. Amma abin da yake faruwa a duniya a yanzu, wanda Amerika ta yi a Iraki da Afghanistan da Libya, ya isa mutane su gane yaya suna su yake. Wani babban ɗan diflomasiya na Amerika kwanan yake faɗa cewa sun tabbata shekara 20 da suka yi a ƙasar Afghanistan suna yaƙi, fararen hula ta ƙare a kansu. Duka duka wannan bai kai sati yake faɗa wani abu da ya ce duk ta ƙare akan fararen hula ne. Su sojojin Ɗaliban ɗin fa su ba su ake tunkara ba, saboda su Allah ya sa tsoro a zukatansu, ba sa iya fito in fito, buga buga ba sa iya, matsorata ne. Abin da ya faru a Iraki haka aka yi shi ma, su ma fararen hula su ta ƙare a kansu. Libya gashi nan an karkasa ta, ta zama kaca-kaca. To yanzu abin da ke faru a Gaza ta Falastinu, yara kawai ƙanana, yara kawai ƙanana an kashe sama da 100,000, 100,000 fa, a cikin abin da bai wuce wata shekara 2 ba. Kuma da gangan za ke zo a jefa masu bom. Sai kun tara ɓaraguzai, kun ɗan zauna kuna ɗan maganin sanyi, ɗan ɓaraguzan shi ma sai a zo a sako bom duka, da matan da yaran da kowa duk a kashe. Wai yanzu mai wannan abin hashi zai wai kyari mai magana jihadi? Tsakanin da Allah ko kalli wannan magana, in banda musulmi sun ja baki sun shiru, ba sa jihadi, ba sa jihadi kowane iri, ta yaya za a yi wanda ke wannan ta'addancin ya magana wai jihadism, ana wani ana za a yi jihadi, musulmi suna jihadi? A'a, kai da kake zuwa ka kama kashe mutane haka kurin. Ina 'yan Hamas ɗin? Har yanzu tsiraru da ya kai cewa an kashe ɗaya a can, ɗaya a can, kaza kaza. Me yasa ba ku yaƙi da 'yan Hamas ɗin ba? Sai a je a jefa bom cikin mutane, a je asibiti, asibiti da patients a ciki, a je a jefa mai marasa lafiya, a je a jefa bom duk su mutu. A je makaranta yara suna ojiyo jiyo suna karatu, a jefa bom a kashe. Makaranta, asibiti, masallaci. Abin da ya baku mamaki kuma har da coci, tunda a Filistin akwai coci-coci, musulmi ne da Kirista, ai dai musulmi sun fi yawa. To cocin ma bata tsira ba, ta ma a jefa mata bom a kashe.
Kuma har yanzu ba a daina, kuma ka hana mutane a kai masu taimako, ba abinci ba abin sha. To kun ga duk a musulunci babu irin wannan. Sannan yaro kaman wannan, in yarinya ta ce Allah ya ta ɗauki bom, ta ɗauki dutse ta jefa, sai ya ce a kama ta a kai gidan yari. Eh, haka wannan 'ya'yan shekara 8, shekara 7 a gidan yarin Isra'ila, Allah kaɗai san iyakarsu. To in ban da hauka, to wanda ke da wannan kashi a gidi da wannan mummunan tarihi, banda abin da aka ringa mana a nan Afirka, haka kurin zo su kama mutanenmu saboda sun zo da bindigogi da ba mu da su, zo su samu ƙauye guda, samu girɗa-girɗan samari da 'yan mata, su ɗiba su a jirgi su tafi da su, mai da su bayi. In aka je, yadda ka san ana assembling ɗin awaki da shanu ana siyarwa, haka ake assembling ɗin baƙaƙen fata, ana zuwa ana tayawa. Mutum sai zo ɗan lallaɗa gani, wannan yana da ƙarfi kuwa? Miƙe mu gani, zauna, ɗan tafi da gudu mu gani. Eh, a ciniki ya ba da kuɗi, sai je sa baƙin ƙarfe a wuta, sai zo sai manna mai a ƙirji da lambobin shi, wai saboda in ya gudu ma a gane shi ke da wannan. Eh, banda arzikinmu da suka kwakwashe, da suke kwashewa. To wai Bature har yana da magana, zai magana wai magana yancin ɗan adam, ko kuma magana dan me ake magana jihadi? To amma abin takaici, musulmin da suka yi lakaf, suka yi lamfa, suka yi shiru, suka zama matsorata, ba sa iya magana. To abin da muka ce shine, tunda jihadin nan mataki mataki ne, jahidun bi amwalikum wa anfusikum. A hadisi annabi cewa ku yi jihadin nan da bakinku, da dukiyarku, da kawukanku. Yanzu mafi karanci da baki za a iya yi, za a iya da dukiya, ko da ba tashi an buga buga ba, shine abin da ake nema. Ko da wannan a ce al'umma musulmi su farko su ringa yi. Ina fatan fahimta. Domin na rantse muku da Allah, ba ta yadda da lumana, kuna ji na, da lumana wai Bature zai bari addinin Musulunci, ƙarya ne wallahi. In dai da lumana ne, kafiri ya bari addinin Musulunci yadda Allah saukar da shi, wallahi ba zai yiwu ba, zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ya zama kaza, baki san alhamdu ba sai ta juka a makogoro. To idan ya san idan ya buga shi ma akwai consequence da zai biyo baya, to shine sai a zauna lafiya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka kada mu zama mu koma mu zauna waje ɗaya mun ƙi mu struggle wajen ɗaya taimakon addinin mu. Ƴan wa musulmi muna da yawa, kamar mu dai a Najeriya, ka duba population ɗinmu da yake karuwa, ana bi ana kashewa a Zamfara, a Katsina, a ina ne, ana bi ana kashewa, amma har yau ba mu rago, ƙaruwa yawa muke. In ma za a ƙara census, a ƙara lissafi, za ga mun ƙaru ne ma. To me yasa ba za mu yi ƙoƙari mu islamizing da suke cewa islamizing ko? Me yasa ba mu islamizing ɗin Najeriya ba? Laifi ne? Yanzu su kan da Kiristoci in sun zaga dama za su yi Kiristantar Najeriya, ba su yi ba? Kuɗin da suke kashewa da hino da suke yi da mitin-mitin da suke da mashru'ar da suke da su na menene? Na su musunta da mutane ko su mai da su Kiristoci? Idan suna da ikon mai da mu duka mu zama Kiristoci, ba za su yi ba? To dan me muke kyamar haka din? Muke kyamar mu ce muna so musuluntar da Najeriya. To kun ji, ba ma Najeriya ba, duka duniya muke so mu musuluntar inda zai yiwu. Ina fatan fahimta. Ba wai constitution ba shi ya ce kana dama ka kafa addinin ka ba, kuma ka yi campaign, ka kira mutane a bauta abin da kake so? Eh, yau idan ka ce fanka ce Allahnka za ka bautawa a Najeriya, kana da 'yanci ka bauta mata, kuma ka kafa ɗaki, ka je ka sa signboard, ka sa a rediyo, ka kira mutane zo sun ga zama masu bautar fanka. Constitution ya baka dama. Ha, to mu ne sai a ce ba za mu yi ba? Allah sa kuna fahimta ta. Har sai ga shugabanninmu suna kyamai irin wannan magana, suna ƙwarin sai sun yardar da su. Wallahi ba su da walantar da ankal yahudu walan nasara, wallahi ba su taɓa amincewa da kai ba. Allah samu dace. Ku daina jin, musulmi su daina jin tsoron su, su daina jin tsoron faɗin gaskiya ƙarar a kansu, fito su yi magana. Kuma suna da backup, suna da backing na constitution ɗin Najeriya da duniya ma. Tun.
The right religion, right na addini fundamental na duniya ne. Allah kyauta. Jiya mun ba ku misali cewa kamar akwai wasu mutane suna nan, su Baban Chinedu da baban da wai ɗayan ma Malam Adam Ashaka, suna ta ƙoƙari. Muka ce abin da suke nema yanzu kawai fa ɗan support suke nema. Suna ta ƙoƙarin dawo da mutane cikin haske na addinin Musulunci, suna raba su da duhu na kafirci. Malaman da an musunta za a zauna na ɗan ba su taro sisi suna ɗan kanta shine ke gagara. Su kuma talakawa ne, ba masu kuɗi ba. Da haka masu kuɗi su fito su taimaki wannan bayan Allah ɗin. Sannan ƙungiyoyin addini da muke so a Musulunci, kowace ita ma ta yi. Ƙungiyar Izala ta kwamiti na zuwa musuluntar da maguzawa da Kiristoci. Fitiyanu ita ma ta yi musuluntar da maguzawa da Kiristoci. Wane ne kowa ya yi, a je a ci gaba da aiki. Amma dai gaskiyar magana, wannan babin yana neman taimakon malamai, yana neman taimakon kuɗi. Sannan malamai kuma su ji kira Baban Chinedu da Malam Adam Ashaka, su ringa ba su shawara cewa ku yi kaza, ku yi kaza. Sarakuna da 'yan siyasa, ko da ta ɓoye ne, su ringa ba su ƙarfin gwiwa da taimaka masu wajen su shiga su yi wannan aiki wanda namu ne gaba ɗaya. Idan ya zama mun yi haka, watakila mu zauna lafiya. Ina fata kun fahimta. Wa'annan arna da aka, wannan kafirai da aka makala mana a arewacin Kaduna, da ake ƙoƙarin a ƙirƙiro su a arewacin ina, kudancin Kaduna kai, da wanda ake ƙoƙarin ginawa a kudancin ina, kudancin Kano. Ina fatan fahimta. So ake yadda muke da kudancin Kaduna da yawansu aka ce Kiristoci ne, kafirai, to haka suke so a Kano ma a samar da haka, Katsina ma a samar da haka, sai zama babu zaman lafiya. To mu yi ƙoƙari mu yaɗa hasken addinin Musulunci, sai mu ga da za a yi mu bi su can har kuɗin su ma mu je mu musuluntar da su. Allah samu dace. Da haka wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ƴan uwa musulmi, kowa ya ƙoƙari iyayi ƙoƙarin sa wajen ganin addinin Allah ya tabbata, ya ɗaukaka. Huwa jtabakum, ko ba komai dai Allah shine zaɓe ku, ya zaɓe ku cikin wani al'umma ɗin, kamar da Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafiya alkhairin wata al'umma da Allah ya taɓa fitarwa don amfanin al'umma. Ina fatan fahimta. Kuntum khayra ummatin. Sannan Allah ya ce almu'minu wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yu'minuna billah. Ko yawwa, su mu'mini ƴan uwan juna ne, suna umarni da abu mai kyau, suna hana mummuna. Don haka huwa jitabakum, Allah shi zaɓe ku, ya zaɓe mai sa maka zama al'ummar manzon Allah. Wa kadhalika ja'alnakum wasatan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakunu alaikum shahida. Allah ya zaɓe maka zama mu ne mafifitan al'umma. Hadisi ya tabbatin Sahih Bukhari, annabi ke cewa mu ne da waɗanda Allah ya zaɓa ya fifita. Nasara Yahuda an ba su aiki, suna kai azhar sai jikinsu ya sare, ya zama su cancanci wannan ladan da aka sa ba. Nasara aka ba su, suka kai la'asar, jikinsu su ma ya sare, ya zama su cancanci wannan alkhairi din ba. Mu sai muka zo mu ne tsakanin la'asar da magariba, al'umma manzan Allah, mu muka karasa wannan aiki din, mu muka cancanci dukkan wa'annan alkhairai din. Zaka mu ne mafiya alkhair al'umma, mu ne muka zuwa ƙarshe. Ikon Allah kuma mu ne za mu fara shiga aljanna, mu ne muka zuwa ƙarshe, kuma mu ne mafiya yawa a cikin aljanna. Ga za ka tashin kiyama mutane ga sunan furjik fululu, to amma mu ɗan tsoro kuma mu ne kaso mafiya a cikin aljanna. Da haka huwa jtabakum, Allah shi zaɓe mu. Malamai suka ce kuma a nan huwa jtabakum, Allah shi ya zaɓe ku dan ku ba addinin sa kariya, kar ku ba addini zama a wulaƙance. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya maku wani kunci a cikin addini ba. Ma'anar haka, idan ba kya iya azumi saboda shayarwa ko saboda mene ciki, sai Allah ce mene a cikin addinin Musulunci sai zama cewa ki aje azumin naki. Amma da cewa aka yi dole dole tunda ke musulma ce, kina shayarwa sai kin azumi, kina da ciki sai kin azumi, kaga akwai kunci da nauyi da wahala. Sai Allah ya ce a ke ki aji, yanda zuwa cikin asari ko ba haka ba, ke ki aji ki ciyar kawai. Ba ka da lafiya Sai aka ce a ba dole sai ka azumi ba, ka bar azumin ka ci abincinka, in ka warke sai ka rama. Ba a sa mana kunci a ciki ba. Ba ka da lafiya ba ka yi sallah a tsaye, aka ce ka zauna. Idan zaman ma zai wahala, aka ce kwanta kai sallah a kwance. Duk an mana sauƙi wani abin. Za ka yi tafiya kana azumi, ka sha wahala, kana maka aji azuminka, ka zo karama. Ina fatan fahimta. Wato duk inda kunci ya zo kuka kalla a cikin addinin musulunci, to sai Allah ya samo mana da wani sauƙi a cikinsa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku wani kunci a cikin wannan addini na musulunci ba. Allah ce millata abikum Ibrahim, ku bi addinin mahaifinku Annabi Ibrahim. Wato mahaifinmu, idan an magana da Larabawa ya zama abikum ana nufin babanku ku Larabawa kenan da kuma wanda suke biye da su, wannan zai inganta akan haka. Domin Larabawan da ake magana su a lokacin Ƙuraishawa gaba ɗayansu asalinsu yana koma zuwa ga waye? Zuwa ga Annabi Ibrahim. Kuma ya tabbata a cikin Larabci na addini akan ce da kaka a ce da shi baba, kakanka sai ka ce da shi babanka a Larabci, kamar da ya tabbata cikin Suratul Baqara ko an kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala bani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima. Za mu bauta Ubangijinka, ubangijin iyayenka, sai ya ce Ibrahim. To kaga Annabi Yaqub ai ba dan Ibrahim ba ne, jika ne. Ina fatan ba. To a Larabci akan ce kaka a ce da shi abu. Millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim, ma'ana kakanku Annabi Ibrahim. Wannan shine aqidarsa ta addinin musulunci. To ku wannan aqida ta addinin musulunci din. Kuma malamai suka ce zai iya haka din ta ɓangaren addini, sai mu ce yanzu kamar muna cewa Gumi ubanmu ne. Abubakar Gumi bai haife mu ba, ba ma ɗan dangantaka da shi ba, amma dukkan kun na ce ai Abubakar Gumi Allah ya ba babanmu ne. Akwai wanda ji wani bambara kwai? Wanda ji bambara kwai, amma me ake nufi? Uba ne a cikin addini ko? Yau wato sai zama millata abikum Ibrahim, an magana tana yi da dukkan wani musulmi ne kenan, cewa babanmu a cikin addini shine Annabi Ibrahim. To mu bi wannan aqida ta sadin. Ina fatan fahimta. Ittabi'u millata abikum Ibrahima, ma'ana ku bi addinin mahaifinku Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu, shine ya sa muku suna musulmai. Sammakum sai ya sa muku suna musulmai min qablu, kafin saukar wannan alqur'anin da kuke tare da shi. An fahimta? Huwa sammakumul muslimina min qablu, shine sanya muku suna musulmai kafin saukar alqur'ani din, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa fi hadha, haka a cikin wannan alqur'ani din, a cikin wannan addini din ma dai shine sanya muku suna musulmai. Kun fahimta? To yanzu waye ya sa mana suna musulmai? Eh, Annabi Ibrahim ko? To akwai malamai suka ce haka din, amma kun kalli ayar da kyau ba zai yi zama haka ba. Saboda mene? Huwa alladhi sammakum muslimina min qablu. To Ibrahim na iya shiga wannan labarin cewa shi ya sa muku suna musulmai kafin wannan alqur'ani, sai ce tun a zamanin sa. To wa fi hadha fa zai a ce shi ya sa mana suna cikin alqur'ani a wannan qur'anin kuma? To ai san da aka saukar qur'anin ba shi kuma. Kun fahimta? Da aka mace zance mafi nagarta a wannan fasarar, huwa sammakun muslimina min qalbi hadha, ai Allah shine sanya mana suna musulmai. Sunan da Allah ya ba mu shine musulmai. Shi ya sa mana musulmai. Duk wanda suka yi musulunci kafin sauka alqur'ani tun daga lokacin Annabi Adam, sunan su mene? Musulmai. A wannan alqur'ani ma da Allah sako, wanda shine sako na ƙarshe mafi alkhairi da Allah ya saukar, sunan mai kenan shi ma? Musulmai. Ina fatan fahimci wannan abun. Sunan mu kenan musulmai. Duk inda muka ji sunan mene? Musulmi. Huwa sammakul muslimina min qablu fi hadha, shine ya sanya muku suna musulmai tun a da da kuma a yanzu sunan musulmai. Da haka wannan shine suna za mu ga proud da shi, suna za mu ga alfahari da shi, muna tutiya, muna tinƙaho, muna jin daɗin ana kiran mu da shi. Ina fata kun fahimta. Da haka duk inda kake kai ɗan musulmi, kakka ɓoye kai musulmi ne, ka bayyana a surarka ta musulmi, Kar ki je wani wajen ki ji kunya sa hijabi. Ki bayyana hijabinki, ki sa niƙabinki, ki ɗaure, ki wanke, ki goge hijabinki da kyau. Ina fatan fahimta. An ce a kaza kaza, ke kuma ga ki wallahi kyakkyawa, amma duk kin rufe. Ce ai ni musulma ce, haka musulma take yi. To shikenan, mu an rane ko ba haka ba, sun fara faɗa. Ce ku ka san ko ku menene, amma inda ni musulma ce, haka Allah ya ce in yi, shikenan kawai. Ko wajen aiki ne, ke teacher ce, ina fatan fahimta, ko kuma ke ma'aikace wajen abin nan ne, ki shiga ki ta addinin musulunci da hijabi ki har ƙasa, ba uban da ya ce ga irin kayan da ke sa dole a wajen aikin ki. Ina fatan fahimta. Ki sa hijabin ki daga sama har ƙasa, ki ɗaura fuska kamar da mu zo mu bayani in mun zo wannan lacca ta yancin mata ɗin nan, sharuɗa da ake da su wajen in mace ma za ta aiki, to akwai sharuɗa da malamai suka fitar cewa sai ta cika shar'i kaza, shar'i kaza, da ka ce akwai shiga irin ta addinin musulunci. Sannan kuma ba ruwanta da duk firar da ake wadda ba a ta aikinta ba. Wani zai ce, oh wance ka Allahu akbar, ke kin je an yi kaza da kaza ana bin nan, ba aiki na ba ne wannan, ci gaba da aikin ki na aiki kawai, ci gaba da market ɗin paper. Ita wance ko magana ba ta zo wajen na abin nan, a to Allah mu da bar mu zama ustazan nan, ba ruwanki, kake ba shi amsa, ci gaba da aikin ki. Saboda in dai mace na zuwa cakuɗaya maza da mata, na gaba na gaya maku ji shine sai an samu fasikai, fasikan da su sai sun latsa, sai sun latsa. Idan ya latsa ba zai iya ta kanshi da kanshi ba, sai mene? Sai bi wata ta waje mace wata lalatacciya in ta ringa nuna, ta ringa saki akan hanya. Allah shi kyauta. So huwa sammakul muslimi, sunan za mu ga alfahari da shi kenan. Duk inda kika je, duk inda ka je, ka bayyana a musulmi. Shi sa kun ga ba wai sai an kira ka da suna musulmi ba. Wato musulunci sai maka wata siffa wadda da an ganka ma ba sai an tambaya ba. A ka'ida musulma mace ana so ta rufe jikin ruf. Ina fatan fahimta. Fuska ba tsiraici ba ce da tafin hannu, amma idan ta ga waje kaza akwai shakka, to a wajen sai ta saki niƙabinta. In ta ga sun zira mata ido suna ta kallo, sai ta saki niƙabinta kawai, inda bakin gilashinta ta kwama. Ina fatan fahimta. Ba wani rahama kawai wuce abin nan. To kaga da kaga wannan sai ka ce musulma ce? Ba ka tambaye ta ba, dama musulmi ke yin haka ko ba haka ba? Aha, to shi kuma namiji akwai siffar da Allah ya bashi da kaga zaga da musulmi ne, shine ya bar gemu. Ina fatan fahimta. Ya kawo hula ya kwama ko ya hada da rawani, sannan tufafin shi kai ya kuskure ya wuce idan sawu. Kuma ci wannan abun? To musulmi ke kula da wannan abin, kuma gashin baki ko ya kwashe gaba ɗaya ko ya rage shan ƙasa. To wannan siffa ce ta zahiri wadda kaga zaka gane musulmi da ita. Haka ake so. Wani yaro ana abin Malam Musa mai shawi, yaron shi ya je wajen wata jarabawa a nan a Kano na scholarship na Turkish ne, na Turkiya ne. Ya je scholarship jarabawa, sai zo a na uku ne ko na biyu ne ko na da, amma dai a wannan category din haka. Wannan wani scholarship ne za a ba scholarship za su yi karatu. Ha, wai da aka zo za a zo za a yi irin taron nan a yaba masa, a ba su kyaututtuka. Ya zo da jallabiyar shi har ƙasa da hular shi da abin nan. Wai sai wata mata irin arnan da ke wajen masu shirya ɓurin wata ce mashi, a'a, ta kira shi, wai ya za ka zo a haka? Ta kira wani ɗalibi wanda Allah ya je ya cire suit ɗin shi, coat da necktie da wando, ya bashi aro. Ina fatan fahimta. Ya bashi aro sai ya sa, sai ya cire waɗannan kayan namu na gargajiya da addini, ko ba haka ba? Sai ya cire, sai ya fito a smart, sai ya fito a ɗan gayu haɗaɗɗe. Mun fahimta? Yaro sai ce, to ai ba wancan kayan ne suka zo da mun suka ci jarabawa ba, waɗannan ne suka ci. Ina fatan fahimta. Amsa ta fita ko bata fita ba? Ya ce ba wancan kayan ba ne, waɗannan ne suka ci. To don me za a ci a cire su kuma? Fa buhital ladhi ka so malam, su da gaske suke, ba sa son su ga Mazahir na addinin musulunci yana bayyana ne. Ya za a ce duk an tara da ƙabilu da su Ezekiel da Cinyere duk sun haɗu, a ce wannan sunan shi Abdulrahman ko Abdullahi ya zauna da hijabi da dogon riga da hula ya bubbuge su gaba ɗaya? Ta ya za a yi haka kuma ya bayyana a musulmi? Kenan za a kada su wataran kenan. To an koka da kuɗin ko mai abin ko Allah shi kyauta. Da aka dinda kake ka bayyana a musulmi, ya kai dan uwa, kaka ji kunya bayyana kai musulmi ne. Kun fahimta? Yawwa, huwa sammakul muslimina, Allah shine sai muku suna musulmi min qabl, tun kafin yazo. Wa fi hadha, a cikin Qur'ani ma sunan ku dai musulmi. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To wannan dole ba da amsa, saboda na ji wasu malamai suna inkarin kuma cewa da muke ahlus sunna wal jama'a, cewa wai sai dai a ce musulmi kawai. Faɗin ahlus sunna wal jama'a, a ce wani su ahlus sunna ne, wani kuma a ce mu'tazila, wani a ce kaza da kaza, baya tunkuɗa wannan suna na mene? Na musulunci. Abin da yana maka haka, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba akwai ansar ba, ba akwai almuhajiruna ba? Allah ma da kanshi kira suna mene? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina taba'uhum. Wasabiquna ya ce min almuhajirina wal ansar. Kiransu da suna muhajiruna da ansar ya tunkuɗe sunansu na musulunci? Me yasa to aka ce da su muhajir da ansar? Bambance wata sifa ce. Muhajir shine wanda suka boro maka daga garkansu suka dawo, ko daga ina suke dai, ko ce kabila kakin ka zo in hijira kai, sunanka mene? Muhajir. Shi kuma ɗan gari wanda aka haifa mai asali masu gari, sunansu mene? Ansar. Kenan ana so a tantance wa'annan da wa'annan saboda kowa da irin siffar da yake da shi. Wannan siffar su sune yan gari, wannan siffar su kuma su ne yan baki ne yan gari. Mu haɗu akan wani abu guda ɗaya, shine mene? Shine musuluncin. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka kuma aka ci gaba da tafiya har bayan rasuwar manzon Allah, har jihadi da aka ringa zuwa, ai lokacin da kamandoji musulunci suka raba al'umma ma zuwa ga kabila kaza kaza kaza, amma sana a cikin musuluncin su. To me yasa mu muke cewa kan ahlus sunna wal jama'a? Saboda fitina ce ta faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu bayan tafiyar sahabbai, aka samu aqidu sun lalace. An samu aqida masu musun abin da manzon Allah bai karantar ba, masu musun abin da annabi bai karantar, masu kawar abin da annabi bai karantar ba, masu cewa Allah bai da iko akan aikin bayi, masu zagin sahabban manzon Allah. Ina fatan fahimta. Masu cewa dai kana da imani ka je ka tsula duk yadda kake so babu komai, masu cewa kaza, abubuwa na fitina kala kala. To sai aka ce waɗanda suka saura akan, suka tabbata akan abin da manzon Allah da sahabbai suka zo da shi ɗin nan, sai a ce da su ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana waɗanda ke biya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu tafiya akan jama'ar irin jama'a ta manzon Allah, sahabbansa, wannan wanda suka kiyaye wannan biyayya akan addini irin da manzon Allah zo da shi, sai shi da su ahlus sunna jama'a. Waɗanda suka kawo bidoyi kuma, kowa sai ya koma zuwa ga shugaban shi na bid'a din ko kuma ga aikinsa. Mu'tazila ce da su mu'tazila, jahamawa sunansu jahamawa saboda Jaham shine shugabansu. Ina fahimta, an fahimta. Rafida kuma a ce da su rafida saboda aikinsu da magana suka faɗa ga malaminsu. Ash'ariya a ce ash'ariyawa saboda malaminsu shine ba ash'ari. Haka saboda a tantance al'umma ne kawai, amma ba dan wai wannan ya kore sunan addinin musulunci ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da aka cewa ahlus sunna wal jama'a, wannan ba wata magana ba ce sabuwa, a'a, muna nan akan musulmin mu ahlus sunna wal jama'a dan bambanta da 'yan shi'a da 'yan bid'o'i da 'yan son zuciya da sauransu. Ina fata kuma an banda ka zo da wani karatun, baka taba jin dan an ce ahlus sunna jama'a ba ana nufin musulmi ba, ko kuma ana tura kalmar musulmi ba, ba haka ake nufi ba. Allah samu dace. Allah ya ce liyakuna rasulu shahidin al shahidan alaikum, domin manzon ya zama mai shaida akan ku ranar alkiyama, wa takunu shuhada ala nasi, ku kuma ku zama shaidu akan mutane. Ranar alkiyama annabi zai shaida akan mu, shine mu kuma musulmi za mu yi shaida akan sauran annabawa. Annabi Nuhu, da aka aiko ka sako, kayi abin da aka saka? Sai ce na yi ya Allah.
Waye shaidan ka? Sai ce mutanen Annabi Muhammad. Sai a tambaye mu, Nuhu yayi sako? Sai mu ce eh. Ya ku san haka? Sai mu ce gashi nan suratul Nuhu ta faɗa, inna arsalna Nuha ila qaumi an anzir qaumaka min qabl an yatihim azabun alim. Qala ya qaumi, sai to gashi nan mutanen Annabi Nuhu, Hudu fa, Salihu, wane ne? Duk mu za mu zama mai shaidu akan wayannan mutane din. Sai Allah ya ce faqimus salata, don haka ku wannan al'umma da Allah ya zaɓa, to ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka ta dukiyarku, wa tasimu billahi, ku yi riko da Allah ka takam, ku riƙe Allah, shine wa tasimu billahi, ku yi riko da Allah Maɗaukakin sarki, ya zama shine madogararku. An fahimta? Ya zama Allah ɗin nan maɗaukakin sarki shine wanda za mu riƙe zama dogara a dukkan al'amuranmu. Ba mu da tunanin wani zai iya mana abun ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah samu dace. Allah ce fa ni'mal maula ko wa ni'man nasi, huwa maulakum, Allah shine majibincin lamarinku. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da majibincin lamari, ma dalla kuma da mai taimako, shine Allah Maɗaukakin sarki. Lalle kan ma dalla da Allah ya zama shine mai taimakon mu, shine majibincin lamarin mu. Idan ko muka riƙe Allah din, babu shakka Allah zai wani majibincin lamari kuma zai zama mai taimakon mu duniya da lahira. Allah ka samu dace. Shi wannan shine ƙarshen wannan sura da muka karanta. Za mu shiga sabuwar sura insha Allah ta'ala. Sura za mu kai suratul Mu'minuna, wato sura ta mu'mine kenan ko? Suratul Mu'minuna. Wannan sura, kamar da aka ji, sura ce wadda aka saukar da ita a Makka, wanda kamar da aka sana a cikin addini shine sura wadda aka sauka a Makka ta fi tattauna masail na abin da shafi tauhidi, aqida, tashin alkiyama, magana annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganar sakamako ranar kiyama, sannan sai kuma kissoshi da kuma ɗabi'u na gari. Surorin Maka sun fi tattauna da matsala ɗin. Surorin Madina su kuma sun fi tattauna abin da shafi hukunce-hukunce, hukuncin sallah, hukuncin zakka dalla-dalla akan zakka, hukuncin aure, hukuncin idda, hukuncin azumi, hukuncin kaza. Madina sun fi tattauna abin saboda mene? A Maka ana asali ake so a fara ginawa tukuna, foundation ake fara ginawa, shine aqida, tauhidi ya fara zama ya ƙarfi, domin ja'in jan da ake fama tukuna kenan. Ina fata kun fahimta. Kuma saboda wancan da muka lissafa, sallah, azumi, zakka, aure, hajji, wane ne, wa'annan duka da ake lissafa waɗannan, idan babu wancan ɗin ba su da amfani duka. Wancan duk ba su da amfani. Wannan tauhidin sai ya tabbata tukuna, wannan imani da annabi sai ya tabbata, imani da ran kiyama sai ya tabbata, to sannan sai a samu kuma wancan sai amfani. Da haka a zaman manzon Allah a garin Makka, abin da ya fi tattauna, ko in ce surorin sun fi tattauna magana aqida da tauhidi. Daga cikin wannan surorin akwai suratul Mu'minuna, za ka cewa tana tattauna tauhidi da aqida. Allah samu dace. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na'am. To wannan sura, kamar da aka ji mala ya karanta mana ayoyin guda 11. Wasu malamai suna ambatar sababin nuzul na wannan sura ɗin. Imamun Qurtubi yake cewa rawal Baihaqi min hadisi Anas annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Imam Baihaqi ya rawaito hadisi daga Anas cewa annabi wai ya ce lamma khalaqa Allahu jannata adn, lokacin da Allah ya halicci aljanna, garasa ashjaraha biyadi, Allah da kansa sai ya daddasa bishiyoyin da ke cikin aljanna. Kun san aljanna waje ne mai inuwa sosai, wa zillin mamdud, inuwa za ganta ta tafi shu mai tsawo haka na malam. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Yan aljanna ba ruwansa da zafin rana, ba kuma sanyi mai cutarwa. Ina fatan fahimci wannan abun. To aljanna ba wani abun. To da Allah ya dasa wannan bishiyoyin da hannunsa, sai kala, sai ce kala laha, sai ce da ita aljanna, takallami, to ke aljanna ki yi magana, ki ce wani abu. Faƙala ta ce qad aflahal mu'minuna. Ita aljanna ta ce ka lalle mu'minai sun gama samun rabo, sun gama cabawa, mu'minai sun gama samun rabo. Aka ce kuma war wannan sa'iyu an Abdullah bin Sa'ib qala hadartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmal fati fa salla fi qibal Ka'aba fa khalana alai fa wada'ahuma an yasari fa ftata suratul mu'minuna falamma ja'a dhikr Musa aw Isa alaihi masan akhadhatu sa'ala faraka'a. Akhrajahu Muslim bi ma'anahu. Wancan hadisi da muka kawo na farko cewa da Allah ya halicci aljanna ya gama shishuka mata bishiyoyi, ya ce ta magana, ta yi magana, ce lalle mu'mini sun samu rabo. Haka malamai suke kawo wannan hadisai da yawa, sai Ibn Jarir Dabari dole suke kawo, sun kawo wannan kissa. Sai dai malamai suka ce gaskiya duk isnadan wannan kissa cewa Allah ya shuka bishiyar aljanna, ya sa aljanna ta magana, ta ce mu'mini sun samu rabo, babu shakka wannan duk ba su inganta ba. Ina fata ba ne asbabu nuzul da yawa da ake kawowa da yawa, mafi yawansu ma in ba ka ce mafi yawa ba, ba su tabbata ba. An fahimci wani abun ko? Amma wannan hadisi da makaranta cewa manzon Allah lokacin da aka yi fatuhu Makka, da ya je sallah yana kallon Ka'aba, ya karanta suratul Mu'minuna har sai da ya zo inda yake ambata Annabi Musa. Akwai kissa Annabi Musa a cikin sura ɗin da Annabi Haruna. To a lokacin sai tari ya kawo manzon Allah, sai manzon Allah ya ruku a daidai wajen. Wanda nuna cewa in kana sallah kana limanci sai tari ya kama ka, ba dole ya kama matsa kanka ba, sai ka ruku daga wajen nan ne karatun ya tike. Allah samu dace. Wannan sura ta fara da ambaton wasu siffofi ne. Siffa mafi girma ta fara ambata shine qaf al aflahal mu'minuna. Mu'minai lalle babu shakka sun samu babban rabo. Alfalahu shine babban rabo mai girma wanda kuma baya gushewa, shine alfalahu. To muminai sun samu babban rabo mai girma. Suwaye muminai? Shine kamar da manzo Allah ce an tu'minu billahi ko fa akbirni anil imani ko qala an tu'minu billahi wa malaikati ko wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khair. To wanda ya hada waɗannan siffofi din shine ake cewa mumini kawai. To in dai mutum ya cika wannan siffa, to babu shakka ya samu babban rabo. Ina fata an fahimci wannan abun. Sannan ga wasu siffofi da suke da alaka da mu'minai din, sune allazina hum fi salatihim khashi'un. Wanda ake magana ne su ne waɗanda a cikin sallarsu suna samun khushu'i. Allazina fi salatihim khashi'un, ma sallah a cikin sallarsu akwai khushu'i. To me khushu'i? Shine aka ce jin tsoron Allah madaukakin sarki. Kun fahimta? Malamai sun fassara haka din al-khushu'i zama kana sallah kana jin tsoron Allah. Wasu ga ce al-khushu'u din kuma shine natsuwar gabbai. A gaggabanka sun natsu sanda kike sallah, a ganki a tsanake.
Kun fahimta? Da haka daga can abin zai kuna kana baka da khushu'i kuma shi na ga mutum na wage wage ana sallah da an ce kike sai dan waga shi ma gani. Ina fatan fahimta. Eh, akwai alamar khushu'i a nan wajen? Akwai alamar rashin khushu'i ko ba haka ba? Saboda kana sallah amma hankalinka na can waje ne. Kana mene? An ce kike kawo ga gani wasu ba sai dan waga sanin goto ana abin nan. Ana wani abu ta kara ka gana haka. Kuma abin nan ayi nan ayi waige abin nan kaga mutum na soshe soshe yana ta motsi motsi ya gyaggyara wannan abu, babu khushu'i a cikin wannan sallah din. Ina fatan fahimta. Babu magana kuma da wasu bata al-khushu as-sukut. Ina fatan fahimta. To waɗanda ake yabo, waɗanda samu falahu a nan wajen, to shine fa sai wanda suke alladina fi salatihim khashi'una, su ne masu sallah da khushu'i a cikin sallar su, wanda babu waige-waige, babu mene. Sannan kuma wasu malaman sun fasar al-khushu shine al-khudu'u wa tadarru'u lillahi ta'ala, shine zan mutum yana da kankan da kai da sallama Allah madaukakin sarki. To a dunkulen dai kalo da kyau shine khushu'i, kamar da malamai suka ce shine jin tsoron Allah, wanda jin tsoron Allah din shine zai haifar maka da mene? Kankan da kai ga abin Allah madaukakin sarki din. Shi zai haifar da mene? Natsuwar gabbai din a cikin sallah din. Kun fahimci wani abun ko? Shine zai haifar maka da ganin girman wanda kake ganawa da shi din. Idan kana son ka gane haka shine jama'a, idan za ka yi sallah, annabi ke cewa mai sallah ya gane cewa yana gana da Ubangiji ne. Duk wanda ta tsaya gaban sallah ta ce Allahu akbar, ma'ana kin saranda gaba ɗaya, kin sara wa Allah Maɗaukakin sarki, kin bar komai da komai, domin ya fi komai girma shi wanda ke zo gaban shi ɗin. Shi sa annabi ke cewa mai sallah yana fuskantar ubangijinsa ne. Da haka aka ce ko kaki kika yi, kar ki tofa gabanki, sai dai a hannun hagu, kun kuma a ƙasa ne ki tofa a ƙasan da ki rufewa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Saboda mene? Kina gane Ubangiji ne. Mai ahalari kuma yake cewa idan mutum ya zo zai yi sallah, ya bubbuge zuciyarsa, ya kakkaɓe ta da dukkan abin da ke cikin duniya, ya sai dai na gana da Allah Maɗaukakin sarki ne. Almusalli yunaji rabbahu. Wannan ya zo a cikin hadisi cewa mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Da haka jama'a, sallar da ta mutum amfani ita ce irin wannan abin. Sallar da mutum ya yi babu khushu'i, babu halarto da tunanin zikirin da yake yi da abin da yake karantawa, za ta iya sauke mai nauyi yayi ne kawai. Misali kai sallar azhar, sallar ka gaba ɗaya inda liman in sun kala sai ta yi, ka yi sallar ka, amma tun da aka fara kana can kana tunanin zubin adashin to musamman sallar ta kusa ko ana tunanin zubin adashi, ana tunanin tela ma za a samu ɗinkin sallah ko ba za a samu ba, ana ta wancan tunani har aka gama sallah. Wataƙila za a ce da ita ma wai mai liman ya karanta ne ma yanzu, ba masu abin da ya karanta ba. Da za a rikice a sallar ba ta ake wa shi ma. To wasu malamai suka ce in ta yi wannan sallar ta sauke nauyinta, mutum ya sauke nauyin da ke kansa, ba za a ce bai sallar azhar ba ko la'asar ko magriba isha yayi, amma tana iwa mutum ya tashi gaba ɗaya bai da ladan komai kuma. Duk alkhairan da aka tattala wa masu sallah sai mutum bai samu ba. Kun fahimta? Wasu malama suka ce kuma sallar ba ta yi ba, dole sai an samu hudurul qalb, zuciya da gaban jiki su ba da hankali a cikin sallar da ake. Ina fata kun mutu wannan abun. Wasu hadisi suka nuna cewa a iya yin sallar a haka gwargwadon ja'in ja da kai da shaidan a cikin sallah din. Kana ƙoƙarin ka mai da hankali akan sallah, shi kuma yana cuso maka wasu tunani, kana turewa, ka kuna ja'in ja da shi kenan, haka za a yi. To gwargwadon haka sai Allah baka lada na ƙoƙarin samun natsuwa a cikin sallah da kuma faɗa da shaidan. Ina fata ka fahimta, an fahimci wannan abun. Sai ka samu ladan ka ninki biyu, ko kuma in ka biye masa ka samu ladan inda ka samu hudurul qalb, inda kuma ka je kana tawassul mai can kuma ka rasa. Da haka wata ran wani zai sallah Ga ku kun yi sallah gaba ɗaya ku 100 a bayan liman, wani sai samu lada 90 bisa 100, wani ya samu kashi 80 bisa 100, wani 70, wani 50, wani 40, wani 10 ma zai samu ka, wani kuma zero. Da haka al'amarin sallah ya wuce wasa. In kin zo za ki sallah, ki aje duniya cikinta. Shi yasa ake so kafin kai sallah aka sunnanta mana arrawatib. In kin zo ki fara, za ki fara nafilfili tukuna. To wannan na alwala da nafilfili yana ɗan rage maki tunanin duniya da abubuwa da ke cikin abin nan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sallah da kuke kallanta ita ce annabi ke samu kwanciyar hankali da ita. Idan ran shi ya ɓaci, yana so ya samu relief, sai ya ce sai ya fara sallah, sai ya fara sallah. In lokacin sallah ya kuma sai ce arihna biha ya Bilalu, Bilal, hutar da mu kayaniyar duniya da sallah, je ka kira mana sallah. Da haka manzo Allah ya zo yana sallah sai manta da me ake ciki a duniya. Kun fahimta? Akwai wani tabi'i ko wani sahabi ma shi Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair, idan aka ce za a mai operation a jiki, cewa ake bari a bari sai ya fara sallah. In ya fara sallah sai a zo a tsatsaga, a yanka, a cire abin da a cire. Yana sallah ko motsi ba zai ba. Aka ce idan ya zauna, Abdullah ɗan Zubairu yana sallah ko yana zikiri a gaban masallacin Ka'aba, kuciya sai ta hau ta zauna ta yi shagalin ta, kwai za ta mata kwai ta tashi, amma yana nan zaune bai motsa ba. Akwai dai abaiban mamaki sosai a irin ibadu na salafus salih, yadda suke samun natsuwa a cikin sallah. Ina fata kun fahimci wannan abu. Mala ya samun 00. Insha Allah za mu ja birki. In Allah kai mu gobe sai mu tashi darasi akan waɗannan siffofi na 'yan aljanna. Ina wa kaina fata, sannan na muku fata, waɗannan siffofi za mu karanta, Allah azurta mu da ku da su gaba ɗaya. Allah tabbatar da su har ran za mu haɗa shi. Allah kuma ya sa mu cikin masu babban rabon aljanna. Domin na san duk fatashin duniya, duk wanda ya kalli rayuwar nan ya san duniyar nan wallahi tallahi ƙarya ce. Kun fahimta? Wallahi duniya ƙarya ce. Wa ila walau ishta alfan summa alfaini ba'da hako fala budda min yawmin tasirul qabri. In zaka shekara 1000 ka ƙara 1000, ƙarshen mene lamari dai a kabari zaka ƙare. Tsutsa ta zo ta ci jikinka, ƙwari su ci jikinka, ka fara wari, in ba da arfe ba ba shikenan da an shiga uku. To me duniya kenan da ma? Wallahi Allah lahira ita ce daidai. Shi yasa Allah ce wal akhiratu khairun, al lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi tabbata. Da haka Allah ka azurta mu da lahira. Allah ka ba mu duniyar da ba za ta shagaltar da mu daga lahira ba. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Da Allah wani suka turo tambaya su bari sai goban Allah kai mu insha Allah.